Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kiyawan yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkanku da warhaka, barkanku da zuwa Cyber Exploit Hausa. Na'am, so insha Allah a bidiyon mu na yau mun zo muku da wani sabon bidiyo wanda ya shafi a hanyoyin da za ku bi ku haɓaka skills naku na cyber security, okay? So a channel ɗinmu mai albarka ta Cyber Exploit za ku ga cewa muna kawo bidiyoyi wanda suka shafi wani website wanda muke kira da Over the Wire. Ina tunanin mun kawo wajen episode 10 game da wannan website ɗin. So a wannan bidiyon takamaimai, insha Allah, zan nuna muku website daban-daban wanda za ku iya zuwa ku yi practicing wato ainihin penetration testing skills naku wanda suka shafi hacking da sauransu, okay? Na'am, so kada na cika ku da surutu, insha Allah za mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Na'am. So abu na farko da zaka shine zaka buɗe wato ainihin browser ɗin da kake amfani da ita. Sannan kuma duka wayannan sites ɗin da zan nuna muku, zan bar muku link ɗin su a cikin description ɗin wannan bidiyon in Allah ya yarda, da kuma first comment, okay? So now za mu buɗe cikin browser. Na riga da na buɗe wannan wato ainihin sites ɗin. So website na farko shi ake kira da Hack the Box ko kuma HTB. Okay, so Hack the Box website ne, daga jin sunan kun ji an ce Hack the Box, box ɗin ake so kai hacking, okay? So website ne wanda za ka yi register, ka yi wato ainihin shigar da bayananka, sannan ya kasance ka zama member a cikin wannan website, ta yadda za ka dinga exploiting. Za a dinga baka wayansu boxes na Windows ne, na Linux ne, kowane iri, na Android, har na waya za a baka domin kai exploiting ɗinsu, bi ma'ana ka yi hacking ɗinsu, ka jarraba skills naka wanda suka shafi wato ainihin cryptography. Kun san cewa hacking ma akwai categories daban-daban. Muna da cryptography, muna da wato ainihin miscellaneous, muna da reverse engineering da web pen testing, ko kuma mu ce web application da sauransu, web exploitation, kuɗin gafarce ni, okay? So wannan kenan. Na'am, so kamar yadda kuke gani a cikin screen ɗinku, wato ainihin nan shine home bayan ka yi register da su. Sannan kuma kafin ka kai ga amfani da wannan boxes ɗin shine yana da kyau ka yi connecting da wannan website ɗin, okay? So za ka yi connecting ta wato ainihin Play Machine, za ka danna akan offline ɗin, sannan za ka wato ainihin danna akan Open VPN, virtual private network, kamar yadda kuka sani. So za ka yi downloading ɗin shi kamar yadda kuke gani. In ka ga dama ka iya canza access ɗin wannan VPN ɗin da kuma server ɗin wannan VPN ɗin, sannan ka yi downloading ɗin shi. In ka yi downloading ɗin shi, za ka yi amfani da shi a cikin wato ainihin terminal naka ta hanyar amfani da Open VPN, okay? So wannan kenan. So insha Allah, maybe if you are interested, za mu fara gabatar da series game da wannan, okay? Na'am, so abin da za ka yi bayan ka yi register, ka yi connecting zuwa wannan website na Hack the Box, za ka je akan wato ainihin tab labs, kuɗin gafarce ni, sannan kuma muna da machines. A nan ne za ka sami wato ainihin boxes da za ka iya ne maybe a baka wato ainihin amsa ko in ce challenge ɗin da ake so ka yi, sannan ka samo wato ainihin wani password ko kuma wani flag wanda ake kira da yakan fara da HTB. Sannan kamar yadda kuke gani na wato ainihin Over the Wire da muke yi, muna samo password ne a kowane level da muka je. So haka zalika shi ma a kowane wato ainihin box da za a baka a nan, ana so ka samo wato ainihin password ne wanda ake kira da flag, okay? So na wannan kenan. So bayan machines akwai challenges, okay? Sannan kuma akwai battleground. Maybe ka yarda da kanka, maybe ka kware a fannin cyber security, za ka iya maybe ku yi like challenge da wani live, okay? Sannan su ga ko in ce mutane su sa muku ido ko kuma su ga waye ya fi wani. Maybe kana attacking ko kuma kana defending ko kuma kana yin both at the same time, okay? Now, so wannan kenan. So Hack the Box ya kasance ana iya gane waye yake wato ainihin leaderboard, shine like ya fi kowa samun points, okay? So duka wayannan sites ɗin suna bayar da points, okay? So now wannan shine site na farko, Hack the Box. You can check it out. Idan kuma kuna so mu fara series game da shi, za ku iya sanar muna a cikin comment section ɗin wannan bidiyon. Na so site na biyu shi ake kira da tryhackme.com, okay? So TryHackMe shi ma website ne wanda zai taimake ka ƙwarai da gaske ta hanyar haɓaka skills naka na hacking, okay? So in muka ce hacking, kamar yadda wayansu suke tunani, ba wai kai yadda ake hacking ɗan Instagram ko Facebook, a'a, wannan duk they are not set to be hacking. Haka in dai kai ka kai haka ko kuma kana so ka ƙware wannan fanni, all those things, duk wayannan site ɗin da muka baka ya kasance kana ɗaya daga ciki, sannan kuma kana ƙoƙarin solve matsaloli, kana ƙoƙarin warware matsaloli daban-daban, okay? Now, so wannan shine TryHackMe, okay? So TryHackMe ya kasance site ne wanda yake da rooms daban-daban.
Sannan kuma shi ma akwai inda maybe kana so ka yi competing, ka yi challenging wani, za ku iya yin haka shi ma a ciki. Okay, now so kamar yadda ke gani, gashi muna da rooms na akwai na intermediate, maybe na 'yan tsaka-tsakiya, maybe ka kware ko kuma kana dan wato ainihin ka saba da irin all those skills na Linux, basics na Linux, ka iya amfani da su Nmap, Burp Suite, su wato ainihin Zenmap da sauransu, okay? So now ga groups daban-daban wanda zaka iya joining kai tsaye. Now so kamar yadda kuke gani, akwai irin su Burp Suite, Metasploit. Mun fara bidiyo game da Metasploit, mun ce Metasploit tool ne wanda ya kasance one of the concrete tools da haka suke ji da shi. Now so wajen ana amfani da shi ne wajen wato ainihin exploiting target, tattara bayanai game da target da sauransu, okay? Now sannan muna da irin su Nmap. Kamar yadda ke gani, group ne a nan wanda ya shafi Nmap, za ka iya dannawa a kan shi sannan ka fara wato ainihin akwai free, sannan akwai na VIP, okay? So maybe in ka ji daɗin free ɗin, za ka iya enrolling zuwa VIP ta yadda za su baka wato ainihin a challenge mai girma. Na so wannan kenan. So duk wayannan da kuke gani groups ne wanda nake nuna muku, irin su Linux Fundamental, Privilege Escalation. So kun san bayan ka yi hacking ɗin machine, akwai abin da ake kira da privilege escalation, okay? Insha Allah za mu zo mu gabatar da wayannan abubuwan da kaɗan da kaɗan insha Allah a cikin channel ɗinmu. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Akwai web hacking fundamentals, okay? Website hacking, web application hacking kenan. Na so muna da vulnerability research, maybe ta yaya zaka gano vulnerability a cikin website ko kuma a cikin application ko kuma a cikin program ko kuma wani abu makamancin haka. Akwai network exploitation, okay? Akwai cryptography, yadda ake wato ainihin sa tsaro a cikin maybe wani abu da ba a so ka gani, za a iya ɓoye hoto a cikin, ɓoye bayani a cikin hoto, steganography ake kiran shi, okay, da sauransu. Na so muna da threat and vulnerability management, duk dai ga nan Windows fundamental, yanda ina wanda suke so su koyi yanda ake hacking ɗin Windows, this is wato ainihin nice room for you to check it out, okay? So muna da scripting for pen testers, okay? Hackers wanda suke so su koya scripting da kuma automation. Mun fara gabatar da wani tutorial shi ma a channel ɗin nan ta Cyber Exploit a Hausa, wanda muka kira shi da bash scripting ko kuma bash tutorial ko bash programming. Muna da malware analysis, yanda za ka gane cewa in maybe wannan misali wannan virus ne ko kuma wani abu, ta yaya za ka gano cewa ga yadda aka ƙirƙira virus ɗin, ga kuma abubuwan da zai iya wato ainihin kashewa da sauransu, okay? Muna da threat emulation, duk dai ga su nan dai kamar yadda ke gani, rooms ne wanda kowanne in ka danna akan shi zai baka daman wato ainihin fara wannan room ɗin. Kamar yadda ke gani, akwai free free, sannan kuma akwai VIP. So za mu maybe mu jarraba akan passive reconnaissance. Na mun yi bayani game da information gathering, muka ce information gathering ya haɗa da tattara bayanai game da target ɗinka, bi ma'ana zai iya kasancewa physical bayanai da kuma wato ainihin ba psychological ba, ina nufin bayanan da ba za ku iya gani ba. Kamar yadda muka ce, information gathering ya rabu gida biyu, muna da passive recon da kuma active reconnaissance, okay? So kun ga anan muna da wato ainihin passive reconnaissance, za ku iya maybe fara, maybe kamar yadda kuke gani, "Welcome to the first room of network security module. This module covers passive reconnaissance, active recon, Nmap live host recovery." Muna da Nmap basic port scanning da kuma advanced wato ainihin port scanning da sauransu, okay? Duk mun yi wayannan abubuwa a cikin wato ainihin channel ɗinmu ta Cyber Exploit Hausa. Okay, so now za ku je wato ainihin kuna amsa tambayoyi ne, sannan kuma kuna submitting. Kamar yadda kuke gani, wannan no answer ne da za mu danna complete. Sannan suka ce passive versus active reconnaissance, to sai ka danna akai. So anan za a tambaye ka yanda a bidiyon mun yi bayani game da sniper, muka ce sniper shine wato ainihin wanda yake performing active reconnaissance. Then shi kuma wancan wanda yake taimakon shi, shi ake kira, wancan shi yake carrying out abin da ake kira da passive reconnaissance, yana tattaro bayanai ne, shi kuma sniper din ya aiwatar da wato ainihin operation din, okay? Now so kamar yadda ke gani, gashi nan suna baku tambaya, bayan ka samu amsa zaka rubuta ta anan, sannan ka danna submit. Tryhackme.com kenan. Sannan website na gaba wanda ake wato ainihin wanda zaka iya jarraba wato ainihin hacking skills naka, shi ake kira da Over the Wire. So mun fara gabatar da series game da wannan. Kada ku manta, har wa yau muna cikin wato ainihin tab na farko ne wanda ake kira da Bandit. So akwai Netas, akwai Leviathan, akwai Krypton, akwai Nania, kamar yadda muka yi bayani. Duk dai ga su nan kamar yadda kuke gani, su Vortex, Semtex da sauransu, okay? Dukansu Groups groups ne wanda idan ka shiga kowane group yana da level daga kaza zuwa kaza wanda za ka yi. Okay, so har yanzu muna cikin bandit ne. Ina tunanin bandit mun tsaya a level 18 ne going to 19. Okay, now so bayan wannan akwai website na gaba wanda ake kira da Pico CTF. Now so na daɗe ina buga wannan wato ainihin capture the flag challenge. Challenge ne wanda za a baka tambaya, sannan in ka warware tambayan za ka samu wani abu da ake kira da flag. Okay, so flag ɗin yakan kasance in this format: Pico CTF, za ga curly bracket, sannan kuma ga maybe password ɗin a ciki. Okay, so Pico CTF kenan. Shi ma yana buƙatan kai sign up a ciki. So ni automatically abin da zan yi shine zan yi login. Already website ɗin yana da credentials ɗina, zan yi auto login kenan. Kamar yadda kuke gani ce "Welcome to Pico CTF", yake cewa yana yi. Ok, zan yi cutting. Now yake cewa "Here's a quick overview of some new platform wato ainihin features." Okay, so bana bukatan wannan. Na'am, so kamar yadda kuke gani, a iya bugawan da na yi na samo wato ainihin point 3680, wanda kafin ka samo point 10 aiki ne, sai ka yi research work. Now so kamar yadda kuke gani, muna da obedient cat, duk ga su nan, su Python wrangling. So aka ce "The file has a flag in a plain text", kaza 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 kaza. Download flag shine za ka yi downloading ɗin shi. Duk za mu zo maybe idan kuna buƙatar wannan shi ma mu fara gabatar da shi. Ina tunanin shine next wato ainihin site ɗin da za mu fara video a kan shi, Pico CTF. Bayan wannan za mu je Hack The Box. Okay, now so kamar da ke gani, gashi nan 5 points. Kowane challenge yana da point da za a baka, sannan kuma idan ka ga dama za ka iya selecting ɗin category ɗin da kake so. Misali, in general skill ne wanda ya shafi general hacking skills za ka samu, idan binary exploitation ne za ka samu, idan wato ainihin forensics category ne shi ma na hacking, shi ma za ka samu tambayoyi akan shi, reverse engineering, cryptography da web exploitation kamar yadda kuke gani. Na so idan kuma kana so ka fara maybe Pico CTF na 2019 ne, shi ma akwai 2021, akwai 2020 mini competitions. Okay, so shi ma website ne wanda zai taimake ka ƙwarai da gaske. Okay, wanda za ka haɓaka skills naka. Idan ina cewa haɓaka skills, ba wai ina nufin ka dinga maybe, a'a, tambaya za a baka, challenging tambaya za a baka wanda za ka yi shi practically, kamar misali kai hacking ne ta hanyar amfani da wayansu commands. Kun dai ga yadda wato ainihin shirinmu na Over the Wire yake gabata. Okay, na'am, so wannan shi ake kira Pico CTF. Na'am, so website na gaba shi ake kira da VulnHub. Okay, vulnhub.com kamar yadda kuke gani. Shi ma yana da groups, ga yana da difficulty medium, bi ma'ana yanayin zafin wato ainihin challenge ɗin, da kuma akwai easy, akwai tsakatsaki, akwai wato ainihin hard da sauransu. Kamar yadda kuke gani, dukkanin muna da groups daban-daban ne. Muna da The Planet Earth kamar yadda kuke gani, muna da Web Machine, Django kamar yadda kuke gani, muna da Red One, ga dai sunan daban-daban. So kowane muna da Empire Breakout, Empire Looping One, Tails, oh my God, duk dai ga nan, ga kuma number da aku iya switching zuwa next level. Misali, bari mu je Planet Earth mu danna akan shi. So shi ma challenge ne wanda za a baka, za ka yi downloading din wani file kamar yadda ne kuke gani. Muna da earth.over, size ɗin shi 2 gig ne, ga nan dai za ka iya jarabawa. Okay, sannan ya ce Earth is an easy box through Earth is an easy box, though you will likely find it more challenging than Mercury. Okay, so ya fi wahala akan Mercury. Okay, so duk dai ga nan bayani game da wannan challenge din na. So bayan wannan akwai groups kamar yadda muka faɗa daban-daban, ga dai suna irin su Tails, Tails 1, shi ma ga nan sun bayar da wani file da zip file da ku yi downloading, ta yadda da wannan zip file ɗin za ku dinga aiki. Sannan sun bayar da wato ainihin MD5 hash da kuma SHA-1 hashing algorithm, duk dai ga nan kuna gani. Na so bayan wannan website, a website na gaba da yake mafi mahimmanci wanda za mu koya hacking skills, ko mu ce mu haɓaka hacking skills namu, shi ake kira da hackthissite.org. Okay, so Hack This Site, mun yi video game da wato ainihin Hack This Site lokacin da muke yin video game da wato ainihin information gathering. Mun yi video ƙwarai da gaske game da wato ainihin Hack This Site. Now so shi ma Hack This Site yana buƙatan wato ainihin kai sign up, bi ma'ana kai creating ɗin user account naka, sannan kai login. Bayan kai login, muna da wato ainihin challenges daban-daban irin su basic missions, realistic missions, application missions, programming mission, phone wato ainihin phone breaking missions, JavaScript mission, duk dai ga su nan dai. So yanzu misali bari mu danna akan phone breaking missions. Now, so sun ce you need to log in. So already ina da details ina ga yanzu anan, so zan danna akan log in. Yace phone breaking challenge. This challenge are throwback to old school days of phone breaking, to any using blue boxes, red boxes, Captain Crunch whistle. Okay, so dai ga nan dai kamar yadda kuke gani, kowane challenge yana buƙatar wato ainihin ka dinga yin shi a cikin terminal ne. Okay, so yanzu misali muna da basic mission. Za mu danna kan mission 1, wanda suka ce akalla ka san wato ainihin bayani, ko ce akalla ka san meye HTML kafin ka kai ga warware wannan matsalan. Okay, sannan za ka iya rubuta amsan da ka samu a nan, sannan ka yi submitting ɗinta. Idan daidai ne, za ka daidai. So wannan wato ainihin site ɗin za su taimake ka ƙwarai da gaske. Maybe ga wa'insu za su ce wannan aikin banza ne, kawai kai ta ɓata lokaci. A'a, ɓata lokacin nan kana koyan sababbin abubuwa ne, kana koyan abubuwan da suka shafi warware matsaloli. Ok, ba lallai sai hacking matsaloli ba. Akwai abubuwa da dama wanda in ka koyi wayannan technical ways of solving problems, kana developing kwakwalwanka ne ta yadda zaka dinga approaching din wayansu matsaloli a rayuwanka. Ba lallai sai hacking din ba. Okay, so amma in this aspect we are focusing based in hacking. Okay, so now wannan kenan game da Hack This Site. Yana da wato ainihin groups, ga yanan dai, stego missions. Stego, akwai abin da ake kira da steganography. Steganography ya hada da ka ɓoye wani bayani a cikin hoto. Okay, so akwai applications daban-daban irin su Stego Hide, Stego Seats, irin su a gare nan suna da yawa. Za ka iya decrypting din wannan bayani a cikin hoto, ka samo wannan bayanin da aka ɓoye a cikin hoto. Okay, now so kamar da gani muna da ya ce "Click here to try mission level 1". So za ka iya dannawa a kai. Sannan na'am, so kamar da gani ya ce "Train the hacker underground". Yace this is an encoded message. The only tip you get is two null bytes. So null byte an baka wato ainihin size ɗin hoton kenan. Suka ce thank or blame P, okay, for making this challenge. So challenge wanda ya challenge shine Tixi. Okay, shine ya challenge. Yace there is no encoding error, stop submitting bug report about it. Okay, so it means 50 users have completed this mission. All missions are case sensitive. I try to keep them lowercase, however. Okay, so kamar da kuke gani, ga hoton nan sun bamu. So abinda zaka yi, zaka iya wato ainihin copy din URL din wannan hoton. Okay, copy image address, zaka iya copy din shi. Misali bari mu nemo Steg Hide. Misali Steg Hide sunan wani tool ne wanda ake ainihin tsamo wato ainihin bayani da aka ɓoye a cikin hoto. Ga yanayin yadda kuke gani, Steg Hide, zamu danna akan shi. So I think it's an online welcome to Steg Hide. So I need to, ba downloading nake so in yi ba, ku dan gafarce ni. So bari ni amfani da let's say online image decoder. Okay, so akwai basis for image decoder, ba wannan muke so ba, amma za ka iya steganography. Yes, so this is what we are after, steganography. Ku dan gyara mu kalmar nan. Okay, so choose a file. Well, so ba mu da file ɗin, ya kamata mu sauke shi ne akan. So mun ɗan yi kuskure ina tunani. Akwai wanda yana da wato ainihin inda za ka iya shigar da URL. Okay, so an gafarce ni da wannan. Okay, yes, so ga wannan ya ce fetch from URL. Misali bari mu pasting URL ɗin nan, za mu danna fetch. Okay, ce request error with status code kaza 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 kaza. Okay, so ga dai shi. Okay, decode ya kamata mu yi ba encoding ba. Oh my God, dan gafarce ni. Clear, encode. Oh my God, ban dan shirya wannan abun ba ne, ku dan gafarce ni. Na so wannan shine wato ainihin steganography, bi ma'ana steganography. Okay, hanyar da zaka ɓoye wani bayani a cikin hoto ba tare da maybe wani ya sani ba. Idan mutum ya buɗe zai ga normal hoto ne, kamar yadda kuke gani wannan iya hoto ne muke ganin shi. Okay, now so ya kamata kuma a ce a farke sun ba mu tip din, suka ce is two null bytes. Okay, so ban dai san ko me wannan ba for now. Okay, so wannan kenan, wannan shine Hack This Site. Akwai wato ainihin challenges daban-daban.
Okay, akwai irin su forensics mission, akwai irin su JavaScript mission, duk dai ga su nan daban-daban. Okay, so website na gaba wanda zamu tattauna game da shi shine 247ctf.com, 24 hour, that's 247 capturetheflag.com. Okay, website ne wanda zai taimake ka ƙwarai da gaske wajen ganin wato ainihin ka warware matsaloli daban-daban wanda suka shafi hacking. Okay, so hacking generally yana da categories daban-daban. Akwai category na fannin cryptography, fannin security kenan. Sannan muna da wato ainihin fannin binary exploitation. Sannan muna da fannin wato ainihin reverse engineering, muna da miscellaneous, muna da fannin wato ainihin abin da ake kira da web exploitation. Sannan muna da wato ainihin na dan manta ɗayan sauran. Okay, ku dan gafarce ni, ba wai na manta ba ne, I was like kind of eager. Okay, so wannan website ne ya ce capture the flag, wato ainihin competition, challenge you to solve problems and earn flag. So wannan wato ainihin website din yana challenging ɗinka, yana wato ainihin so ku kara cewa ka warware matsaloli, sannan kuma kai earning flags. Flags ɗin nan su ne wato ainihin abubuwan da ake samu. Sannan format ɗin wannan flag ɗin da aka samu, za ga cewa ya fara da 24/7 CTF, za ga curly bracket, sannan flag ɗinka zai kasance a ciki. Yanzu misali kana buƙatan kai joining group ɗin nan, misali a bayan kai joining, sannan ka zo kan play. So muna da beginner tutorial, maybe kana so ka yi the flag format, inda suke cewa the 24 CTF 20, 20, the 24/7 CTF is a security capture the flag learning environment. Sannan suka ce ga irin wato ainihin format ɗin flag ɗin da zaka samu, wanda zai kasance in a case of 247 CTF, sannan zaka samu 32 hexadecimal wato ainihin codes. Okay, so wannan shine wato ainihin wannan website na 247ctf.com. So website na gaba shine Backdoor. Muna da backdoor.sdlabs.co. Okay, kamar yadda kuke gani, wato ainihin shi ma yana da groups da kuma wato ainihin challenges da aka iya fuskanta a ciki. Okay, so kafin nan kana buƙatan ka yi wato ainihin sign up. Idan baka san yadda aka yi sign up ba, za ka iya danna akan get started ɗin nan, zai kai ka zuwa ga sign up button. Maybe bayan ka yi sign up, za ka danna akan beginners ko competition kake so ka yi. Okay, sannan kuma ka kai ga wato ainihin shiga kowane irin group kake so ka shiga. Muna da reverse engineering kenan, muna da web exploitation, mun ce web hacking. Okay, muna da miscellaneous, ga dai sunan dai kamar yadda kuke gani daban-daban. Kowane room za ka iya shiga ka jaraba task ɗin da aka ce ka yi, ka samo flag ɗin, sannan kai submitting ɗin shi. Kamar yadda ke gani suka ce submit flag a nan. A nan za ka rubuta misali a let's say backdoor, misali sunan wannan ɗinmu backdoor CTF, sannan yana da curly bracket misali, I'm not sure, I'm just saying. Sannan misali yana da wani base long wannan, sannan ka danna enter, kai submitting ɗin shi. Okay, so wannan shine backdoor website. So website ɗinmu na gaba shi ake kira da Bugcrowd. Okay, Bugcrowd. So ga wanda maybe suke so su yi hacking ɗin wani site su gano vulnerability, ba wai ku yi hacking ba, zan ce a baku wani bayani game da wani site, ku shiga cikin website ɗin nan ku yi information gathering, sannan kuma ku gano wani vulnerability wanda yake cikin wannan website ɗin, za a biya ku kuɗi. Kamar yadda kuke gani, kuɗi naira na bugun naira har dala 150, ok, zuwa dala 2,500. So kowane site da ake baku a nan yana da iya adadin kuɗin da za a iya biyan ka idan ka gano vulnerability. Vulnerability mun ce wani abu ne wanda yake da rauni a cikin application ko kuma a cikin website, wanda ta wannan abun za a iya hacking ɗin kamfanin ko kuma website ɗin entirely in general, ko kuma a samu wani bayani wanda ba a so ya fita. Okay, so wannan shi ake kira da Bugcrowd. Okay, so muna da wato ainihin site na ƙarshe wanda shine ctfsites.github.io, wanda a nan ne za ku samu kusan kowane wani site da muka samu a sama: Pico CTF, Echo CTF, VulnHub, wato ainihin TryHackMe, Over the Wire, Backdoor, Suninitas, su wato ainihin CTF Learn, Cyber Talent, Cyber Challenge, ko CMD Challenge, ga dai shi nan dai kamar yadda kuke gani, suna da yawa site ɗin wato ainihin koyon hacking. Na wannan kenan. Na so insha Allah duka duka da wannan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Idan kai sabo ne zuwa channel nan mai albarka, muna roƙonka da ka taɓa mana subscribe button, sannan ka taɓa mana alaman ƙararrawa. Idan ka kasance tare da mu a cikin wannan channel mai albarka, muna roƙonka da kai like wannan bidiyon.
Sannan kai sharing ɗin shi zuwa ga 'yan uwanka, abokananka, domin su masu amfana. Don kun kasance tare da mu a cikin wannan channel mai albarka, muna ku da ku sharing wannan bidiyon, sannan ku yi wato ainihin a tura bidiyon so that hakan zai taimake mu ƙwarai da gaske, mutane su kalla da yawa, sannan kuma ya isa zuwa ga mutane idan kuka yi liking ɗin shi. So wannan kenan. Na idan kuma kuna da wata tambaya ko wani ƙarin bayani, ko mun yi wani kuskure game da wannan bidiyon da muka yi a cikin wannan channel mai albarka, za ku iya barin mana da wato ainihin ƙarin bayanin ko kuma wani kuskuren da muka yi, za ku iya identify a cikin comment section. Na'am, da wannan za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.